Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana makaranta Alƙur'ani, ‘yan uwana masoya Alƙur'ani, ‘yan uwana musulmi, sallama a gare ku bisa haɗuwa da muka yi a darasi na biyu na wato izina daga rayuwar makaranta Alƙur'ani. Kamar yadda Allah ya gaya mana, tilka darul akhirah naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. In dai kana neman gidan aljanna, to kana neman gidan lahira, aminci a cikinsa, to ka sani an tanaje shi ne ga waɗanda ba sa neman shuhura, ba sa neman ɗaukaka da girma. Yana daga cikin abin da ya kamata ka sifantu da shi, ya kai ɗan uwana makarancin Alƙur'ani, in dai kana son ka yi abinka da ikhlasi, shine ka ringa zargar kanka a ko da yaushe akan cewa shin ka yi daidai ko ba ka yi daidai ba. Kana ƙoƙarin cewa yaya za a yi kai daidan kayin, kana ta jin tsoron kada ka je wato riya ko wani abu a tasmi' ji da jiyarwa, ya shigar maka cikin wannan aiki naka. Domin sifa ta bayan Allah na gari tana daga cikinta wannan wato zargar kai da kuma tsoro cikin abin da suka aikata. Allah ya gaya mana a cikin Suratul Mu'minun, Allah ce: wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Su waɗannan bayan Allah na gari suna ba da abin da aka ba su, amma a halin da yake zuciyarsu tana cikin firgici da tsoro na cewa su masu komawa ne zuwa ga Ubangijinsu. Shin Allah ya karɓa ko kuma aikin an dawo musu da shi? Suna cikin wannan abun, ba su baiwa kansu wani ƙwarin rai ba. Haka na yana daga cikin abin da ya kamata kai makarantar Alƙur'ani ka sifantu da shi, shine karkarin ga ruɗuwa da yabon mutane. Ya zamto yabo da za su yi maka da suka da za su yi maka su zamto daidai a gare ka, su zamto daidai suke. Domin me? Ba yaban su kake nema ba, kuma ba yardar su kake nema ba. Yardar ta koma zuwa gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haka na yana daga cikin abu na biyar da ya kamata makarancin Alkur'ani ya sifantu da shi idan yana son ya sami ikhlasi, shine kada bayarwa ko kuma hanawa ta rudar da kai. Duk sanda ya zamto kake neman kwaɗayi na shuhura ko wata dukiya ko wani matsayi, idan baka same shi ba, to daga nan gurin jikinka zai yi nauyi, za ka yi kasala gurin dagewa akan abin da ka sa a gaba. Haka na idan kuma ka samu wannan abun, za ka ji wani abu na alfahari a ranka, kamar ƙoƙarinka ne da ijtihadinka, ko kai wani wankakke ne da mai, shi yasa ka samu wannan darajar. Waɗannan sifofi guda biyar suna da mahimmanci ga dukkanin wanda yake so ya tsarkake zuciyarsa gurin yin ayyukansa da karatun Alkur'ani da neman ilimi da duk ma wani abin da ake neman yarda Allah da shi, ya zamto ya sifantu da shi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka ba mu ikon tsarkake zuciyarmu cikin biyayya a gare ka da koyarwarmu da karatukanmu da duk wani abin da ya kamata mu yi na biyayya a gare ka. Allah, ka azurta mu da ikhlasi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، وأدخل الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.